Kafin ku ji abubuwan da muke tafe da su, da farko ga Baba da kanin labaran.
To Aisha, ana ci gaba da gwabza kazamin fada tsakanin sojojin Isra'ila da mayaƙan Hamas a garin Khan Yunis da ke kudancin Gaza. Ma'aikatar tsaron Birtaniya ta faɗa a yau Lahadi cewa ko shakka babu Rasha tana tattara makamai masu linzami don amfani da su a yaƙin da take yi da Ukraine lokacin funturu. Kana masu kada kuri'a a zaɓen majalisa a gundumomin Hong Kong da ake yi a yau Lahadi ba su fito sosai ba, karin farko tun bayan da aka yi wa tsarin zaɓen birnin garan bawul.
To, kanin labaran kenan. A cikin shirin namu na yanzu kuma za a ji ra'ayin wani masani harkokin tsaro a Najeriya bayan da sojojin ƙasar suka samu nasarar kawar da wani kasungumin mai sace mutane. Ko me yake cewa?
Yadda muka lura tana gudanar da ayyukanta, akwai ci gaba da aka samu wurin yadda take tattara bayanai da kuma amfani da shi.
A can ƙasar Ghana kuma, wani shugaban al'umma ya buƙaci a yi wa kundin tsarin mulkin ƙasar garan bawul, sai dai kuma wasu 'yan ƙasar na bayyana ra'ayin cewa
In ka gan an samu abin da rigima a kan constitution kasa, to mutane ne, mutane ke kawo rigima. Amma aka yi constitution, aka yi tsarin shi, komai abin da ke ciki daga abin da aka sasanta ne a tunani.
Sannan za a yi cewa gwamnatin jihar Zamfara mai ci ta kwaso sama da motoci 50 daga gidan tsohon gwamnan jihar bayan hukuncin kotun shari'ar da tsohon gwamnan ya shigar. To, yau ma kamar kullum muna tafi da wani sabon shirin Matasa a Duniyar Gizo wanda Halima Abdulrauf ta shirya kuma za ta gabatar. Kuma a yau shirin ya yi nazari ne akan fafutuka ta kafar yanar gizo da ake yi na ganin an sako 'yan matan jami'ar gwamnatin tarayya da ke birnin Gusau a jihar Zamfara, waɗanda aka sace a ranar 22 ga watan Satumbar wannan shekara mai ci mai neman bankwana. Sai kuma kaɗan daga cikin sakonnin da kuka aiko mana. Amma fa duk waɗannan sai bayan mun sha labaran duniya.
Assalamu alaikum jama'a, ga labaran duniya kashin farko, mai karatu Baba Yakubu Makeri. An ci gaba da gwabza kazamin fada tsakanin sojojin Isra'ila da mayaƙan Hamas a garin Khan Yunis da ke kudancin Gaza. An faɗa wa Falasɗinawa da su koma kudancin Gaza domin kaucewa tashin hankali a arewa. Yanzu fadar ya je har kudu. Yanzu mutane 9 a cikin 10 kaɗai ne suke samun abin da za su ci a kulle yaumi a Gaza, a cewar Carl Skau, ƙaramin daraktan shirin abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya. Sojojin Isra'ila sun ce dole ne su ƙara ƙaimi a farmaki da suke kaiwa, kana za su faɗaɗa ayyukansu zuwa kudancin Zirin Gaza. Laftanan Kanar Richard Hecht ya faɗa wa BBC a jiya Asabar cewa duk wata mutuwa ko kuma ukuba da farar hula za ta fuskanta akwai zafi, amma fa ba su da wani zaɓi. Mai ba da shawara a kan tsaron ƙasa Tzachi Hanegbi ya ce sojojin Isra'ila sun kashe akalla mayaƙan Hamas 7,000 ya zuwa yanzu, amma bai nuna yadda aka kiyasta wannan adadin ba. Amurka dai na ci gaba da ba Isra'ila harsashai a yaki da take yi da Hamas, ƙungiyar nan da ita Amurka ɗin ta ayyana ta 'yar ta'adda. Ma'aikatar tsaron Birtaniya ta faɗa a yau Lahadi a cikin bayaninta na sirri na yau da kullum a kan Ukraine cewa ko shakka babu Rasha tana nan tana tara makamai masu linzami samfurin ALCM don amfani da su a yakinta da Ukraine lokacin hunturu. Ma'aikatar ta ce an yi amfani da makamai masu linzami a ranar 7 ga watan Disamba a wani gagarumin harin da aka auna birnin Kiev da tsakiyar Ukraine. Yayin da ma'aikatar tsaron Birtaniya ta ce harin na makamai masu linzami na watan Disamban an kaddamar da su ne domin lalata gine-ginen makamashin Ukraine. Rahotannin farko dai sai nuni da cewa Ukraine ta yi nasarar gano galibin makaman. Barnar da makaman na ALCM ya yi bai yi tsanani sosai ba, a cewar rahoton na Birtaniya, amma dai an kashe farar hula guda. A halin da ake ciki, shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky zai yi ziyararsa ta farko zuwa yankin Latin America. Zai halarci taron biki ne na rantsar da sabon shugaban ƙasar Argentina Javier Milei, wanda za a rantsar da shi a yau Lahadi. Masu kada kuri'a a zaɓen majalisa a gundumomin Hong Kong da ake yi a yau Lahadi ba su fito sosai ba, karin farko tun bayan da aka yi wa tsarin zaɓen birnin garan bawul a wannan shekara domin maido da tsari da kuma maido da iko bayan zanga-zangar ƙin jinin gwamnati da kuma na rajin kafa demokradiyya a shekarar 2019.
Masu kada ƙuri'a ko dai sun nuna rashin gamsuwa ko kuma sun ƙaurace wa zaɓen ne kawai, wanda wasu ke gani ya mai da hannun agogo baya ga tsarin demokaradiyya a birnin. Ya zuwa tsakar rana yau kenan, adadin waɗanda suka jefa ƙuri'a ba su aura kashi 20 a cikin 100 ba, adadin da ya yi ƙasa da na lokacin zaɓen majalisar gunduma wanda aka gudanar a shekarar 2019, wanda aka samu fitowar jama'a mafi yawa da suka kai kashi 70 cikin 100 ya zuwa lokacin da aka rufe rumfunan zaɓe da daddare. A ƙarƙashin sabbin dokokin zaɓe, kai tsaye aka rage yawan wato zababbun wakilan majalisa a gundumomi 18 na birnin, wanda dukkaninsu suka koma zuwa ainihin wato 88 kacal a cikin adadin da ya kai wato 470 a ƙasar.
Madalla, to Baba zai dawo ya karanto mana sauran labaran, amma kafin nan za mu buɗe taskar rahotanninmu daga Najeriya. Da rahotonmu na farko mai cewa rundunar sojin saman Najeriya ta hallaka hatsabibin ɗan bindigar nan Yellow Jambros da ya ɗabi jihohin Zamfara, Kaduna, Katsina da Niger. Ko me hakan ke nufi a game da yaƙi da ta'addanci da ƙasar take yi? Daga birnin Abuja ga Hassan Maina Kaina da rahoton.
Jiragen yaƙin sojojin saman Najeriya sun hallaka jagoran 'yan bindigan nan Uban Daba Yellow Jambros da sauran gwamman 'yan ta'adda. Jiragen yaƙin da ke aiki cikin rundunar Operation Whirl Punch sun babbake 'yan bindigar ne a yankin karamar hukumar Shiroro da ke jihar Niger, yayin da suke ƙoƙarin tsallake kogin Jikudina a gundumar Galadima Kogo akan hanyar zuwa Wurukufi na yankin karamar hukumar Chikun ta ɓangaren Kaduna. Kakakin sojojin saman Najeriya, Air Commodore Edward Gabkwet, ya bayyana cewar suna bibiyar wannan hatsabibin dan bindiga ne da mutanensa tun daga jihar Zamfara zuwa jihar Niger, yayin da suke tuka babura guda 13 da kuma kowanne da goyo a kansa akan iyakar jihohin Niger da Kaduna, inda suka nausa yankin Kusasu a Shiroro da ke ɓangaren jihar Niger. A yankin na Kusasu, wasu ƙarin 'yan bindiga akan babura guda biyar sun haɗe da ayarin na Yellow Jambros, inda ya kai adadin babura 18 kenan. A daidai lokacin da baki ɗayan 'yan bindigar suka hau wani babban jirgin ruwa don tsallake da su kogi, inda suke da zumar haɗuwa da sauran 'yan ta'addan daga ɗaya ɓangaren. Nan take ne aka ba da umarnin a buɗe musu wuta, inda jirgin yaƙin ya saka musu bam, inda bayan ya babbake su da baburansu baki ɗaya, ya kuma nutsar da wannan jirgin ƙarƙashin kogin. Yellow Jambros dai, a cewar sojojin saman Najeriya, shi ke da alhakin satar mutane akan hanyar Abuja zuwa Kaduna, da kuma yake ta sasace mutane a ƙauyukan jihohin Kaduna, Niger, Katsina da Zamfara. Yankin Shiroro dai na ɗaya daga cikin yankunan da 'yan bindiga ke shiga cikin jihar Niger daga makwabtan jihohi, baya ga 'yan ta'addan da ke a wannan jihar. Akilu Isyaku Kuta shine shugaban karamar hukumar ta Shiroro.
Inda nake gaya maka, wannan wurin da nake maka magana wuri ne da bandit na Zamfara da Boko Haram hanyar da suke bi kenan su biyo ta wannan su shiga Neja State. To muna da kuma dajin da ake kira shi dajin gwamna. Dajin gwamnan nan karan kanshi ba ƙaramin wuri ba ne a rahoton da na samu daban da ya kai wuri uku. Muna kuma kyautata zato a daba ɗaya ɗin ma akwai Boko Haram.
Wannan hoɓɓasa na baya bayan nan da sojojin saman Najeriya suka yi tuni ya fara jan hankalin masana tsaro irin su Dr. Kabiru Adamu.
A baya bayan nan mukan yabi hadde ita rundunar sojan Najeriya ta sama, yadda muka lura tana gudanar da ayyukanta. Akwai ci gaba da aka samu wurin yadda take tattara bayanai da kuma amfani da shi, da kuma yadda take tabbatar da cewa idan ta tattara bayanan nan ta tantance shi, takan sarrafa shi a ta yadda yake taimaka ma yaƙi da ake da ta'addanci. A alama akwai ƙarin haɗin kai tsakankanin ɓangarorin da suke yaƙi da ta'addanci a ƙasa.
Rundunar sojojin saman Najeriya ta ce in za a iya tunawa, ko a shekara ta 2020, lokacin da wani Muhammad Sani ya hallaka wasu mutanen da ya garkuwa da su kimanin su 50 sakamakon sun gaza biyan kuɗin fansa, ya bayyana 'yan sandan jihar Zamfara cewar yana aiki ne bisa umarnin wannan hatsabibin ɗan ta'adda Yellow Jambros. Hassan Maina Kaina, Muryar Amurka, daga Abuja, Nigeria.
To a gaida Hassan Maina Kaina. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu ga sauran labaran.
Al'ummar ƙasar Misira sun ɗunguma rumfunan zaɓe a yau Lahadi a zaɓen shugaban ƙasa, wanda yaƙi da ake gwabzawa a Gaza mai maƙwabtaka da ita ya fi ɗauke hankali, kuma ko shakka babu shugaban ƙasar Abdul Fattah al-Sisi ke da alamar lashe zaɓen a karo na uku. A ƙasar da take fama da matsalolin kuɗi a wannan lokacin, hauhawan farashin kaya ya kai kusan kashi 40 cikin 100 bayan da kuɗin ƙasar ya rashi rabin darajarsa, kana ya haddasa tsadar shigowa da kaya a ƙasar. Batun tattalin arziki dai shine babbar damuwar al'ummar Misira. Koma kafin wannan matsalolin, sama da rabin al'umman ƙasar ne na wato mai mutane miliyan 106 suke rayuwa cikin talauci ko kuma tsananin talauci. Kafin buɗe rumfunan zaɓen da ƙarfe 9 na safe, wato ƙarfe 7 agogon GMT kenan na safe, goman masu zaɓe ne suka yi cincirindo a rumfunan zaɓe a wata makaranta da ke tsakiyar birnin Alkahira.
A gaida Baba Yakubu Makeri da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma sai sauran rahotanninmu na gaba kuma zai kai mu ƙasar Ghana. Wani babban sarki daga jihar Volta, Togbe Afede, ya jaddada kiran da aka jima ana yi game da yi wa kundin tsarin mulkin ƙasar Ghana gyara cikin wani littafin da ya wallafa mai suna "Ya Muke Yi wa Kanmu Haka". Ya ce yawan iko da kundin yake baiwa shugaban kasa na nada shugabannin ma'aikatu da cibiyoyi na cikin abin da ke haifar da cin hanci da rashawa, inda ya yi kawo misali da ikon nada babban alkalin ƙasar, lamarin da ya ayyana da abin damuwa. Ga dai Ridwan Abbas da ci gaban labarin.
Kira ɗin nan da babban sarki Togbe Afede ya yi tamkar fama gyambo ne, domin an jima ana yin sa amma babu alamar yin wani abu a kai. Togbe Afede ya ce lallai akwai buƙatar yi wa kundin tsarin mulki gyara, ganin yana ba da damar cin hanci da rashawa, sai kuma cin zarafin mutane. Uwa uba, ci gaban zamani ya sa kundin tsarin mulkin ya zama tsohuwan yayi, domin bai iya ja da yadda zamani ke tafiya. Mutane da dama daga fagen shari'a sun yi na'am da kiran babban sarkin, a cikin su da Sophia Akufo-Addo, tsohuwar alkaliyar ƙasar, da ta ce an jima ana wannan korafi amma ba abin da aka yi. Ganin yadda wannan korafi ke daɗa jan hankali, na nemi jin ra'ayoyin jama'a.
Mai magana shine Sarki Imran Bila Ango, sarkin zangon Kwashima. Ai masana suka zauna, suka tsara, suka mishi wa'adi cewa ga lokacin da iyakan in ya kai wanga lokaci to ya kamata ko a sake ko a yi mishi tankaɗe da rairaya, a yi mishi gyara. To har in dai lokacin shi ya kai sannan aka hurta cewa dalilin shi da aka shiga wahala, wannan ba ƙarya ba ne. Sai manya su shiga ciki a duba, a yi gyara, a kuma sake sabon tafiya.
Sunana Muhammadu Lawan Garbe, sarkin zangon Tuta. Tun da ana duban wato akwai wasu abubuwan da suka bijiro wanda yake sai sa ake samun matsala a constitution. To ni ma ina dan goyon baya saboda zamani ya canja, ababa da yawa yanzu sun zo da babu su. Isa ni ma ina goyon bayan cewa in akwai wasu kurakurai da yake ya kamata a duba a cikin constitution a gyara, to ina goyon bayan hakan.
Na kuma nemi jin ɓangaren 'yan shari'a, da farko Lawyer Anas.
Ya fi a duba bayan 30 years plus da muka fara constitution mu na yanzu, inda ya tanye mu mu maintain shi, inda kuma a ganin mu abin bai tanye mu ba mu duba mu sake. Amma a gani na, problem mu ba batun constitution ba ne. Problem mu ne ba mu yadda da principles of democracy ba. Wannan ne akwai problem mu a Ghana. Kenan ko da an sake constitution ko an amend constitution so nawa, in dai waɗanda za su aiki da constitution na ba su yarda da democracy ba, ko ya kai bai yi.
Constitution lokacin shi bai wuce. In ka ga an samu abin na rigima akan constitution kasa, to mutane ne, mutane ke kawo rigima. Amma aka yi constitution, aka yi tsarin shi, komai abin da ke ciki daga abin da aka sasanta ne, aka tunani mai girma mai nauyi ya shiga ciki, aka tantance, aka tace, Aka shirya ta.
Aka zauna, aka tantance, aka dace.
Mutanen kasan su ne za su bar constitution aiki.
Menene kake jin shi ne dalilin? Ba constitution ne dalilin wahalan da ake ba?
Rashin gaskiya, mutane ne ha'incinsu da dogon kwaɗansu suke kawo ni rigimu-rigimu. Suna gani kamar constitution da ya hakan gani Ka samu amfanin shi.